Masu iya magana suka ce gurbin ido ba ido ba ne, na san za ku yi mamakin jin wannan kalma a bakina, to kuma tso domin ku saurari wannan saƙo. Ƙayataccen littafin nan mai suna Gurbin Ido yana kan YouTube channel mai suna Mira Novels, wanda Hajiya Mira da kanta take karantawa. Gurbin Ido labari ne kan wata bafulatanar yarinya mai suna Maimunatu Marainiyar Allah, wadda dabbobi suka kasance abokan rayuwarta. A hannu guda kuma magidanci ne da ke tsananin so da ƙaunar matarsa. Kwatsam Allah ya mata rasuwa, sai dai ya kasa samun wacce za ta maye gurbinta. Duk wacce ya kalla ganinta yake a gurbin ido, domin jin irin kishi, ban tausayi da kuma gwagwarmayar da ke cikin labarin. Sai ku hanzarta zuwa YouTube channel mai suna Mira Novels domin jiyewa kunnuwanku. Gurbin Ido yana nan a channel mai suna Mira Novels.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin A Cikin Duhu, wallafar Maryam Aminu. Zama Fatima ta yi akan kujera tana mai da numfashi, Umma ta ce, "Menene haka ke kuma ina saƙon da na baki?" Kallon ƙanin Abu ta yi da yake zaune yana bin su da idanu, ta ce, "Na gaji ne kawai, bar na je ɗaki." Sannan uncle murmushi yayi ya ce, "Fatima, an fita kenan," sannan ya ɗauke kansa daga gare su. Ɗaki Fatima ta nufa, mum ta bi ta ta ce, "Ta nuna miki halin nata ko? Ai dama na faɗa miki za ki gani da idanunki. Da a ce hana ki taimakon ta na yi sai ki ce ban kyauta ba. Faɗa min menene ya faru?" Wai ni za ta kalla ta ce ba za ta ɗauki komai a gidan nan ba saboda ba da su ta zo ba mam? Har zuciyata da niyyar taimakon ta na fita, amma daga ce mata yaushe za ta zo ta ɗauki kaya, sai ta ce wai wanda ta ɗiba ma idan muna son abinmu za ta dawo da shi. A fusace mum ta miƙe tsaye ta ce, "Awu, haka ta ce? To ta yi daidai. Yanzu nan zan kira Suleiman ya fita da kayan nata, idan ma ƙona su zai yi sai ya je ya ƙona su tunda ita ɗin batuli ce." Fita mam ta yi daga ɗakin ta zauna a gefen ƙanin Abba ta ce, "Kai, mutum mugun ice, mutum mai manta alheri. Kaga yarinyar nan ko saboda ta jiƙu da arziki ta murmure ta wanke ƙauyen da ke jikinta har tana da bakin faɗawa Fatima magana. Wai saboda Fatima ta ce ta zo ta kwashe kayanta shine har da cewa wai duk mallakin mu ne. Wanda ta ɗiba ma idan muna so za ta dawo da su." Gyara zama yayi ya ce, "Wai kina nufin amaryarki?" Haɗe rai mom ta yi, yayi dariya ya ce, "Allah ya baki haƙuri sarautar mata. Kin san mutane sai haƙuri, amma har ta faɗi haka, har gida fa yaya ya saya mata take zaune da mamanta, a hannuna ma ya sayi gidan. Sai daga baya da naje duba gidan nake sanin ashe su ya baiwa." What? To wallahi ba zai yiwu ba, ta yi wa kanta. A yau sai sun kwashe kayan su sun bar gidan nan tunda shi ma ba mallakinta ba ne. To me ma za su ɗiba? Ina da tabbacin waɗancan kayan ma shine ya saya musu. Lallashin mom yayi ce, "A anti Amina, kar mu yi gaggawa mana." Numfashi mom ta sauke tana dunkule hannunta ta ce, "Wani irin gaggawa bayan duk halaccin da aka yi mata bata gani ba? A lokacin da take buƙatar taimako ai makale masa ta yi, bata ga tsufansa ba ta aure shi, sai yanzu lalura ta same shi ta guje shi, kuma ka ce wai ba za ku ƙwato dukiyarsa da ke hannunta ba? Tunda ta fi ƙarfin a taimaka mata, to gwamnati ta bata 250,000 za ta ishe ta rayuwar duniya, sai a barta da abin hannunta. Ba sai ka shiga ba, ka faɗa min inda gidan yake, ni zan tura a fitar musu da kayansa a kawo min mukullin 'ya'yana. Ko shi mai gidan bai isa ya nuna iko da gidan ba domin dukiyar 'ya'yana ne." Kallonta uncle yayi girgiza kai sannan ya faɗa mata inda gidan yake. Washe gari da sassafe ta ce da Suleiman da mai gadi su je su fitar da mutanen gidan nan su dawo mata da ki ɗin. Su Karima suna zaune suna breakfast suka ji bugun gida. Karima ce ta tashi, Yusufa ya bi bayanta, tana buɗe gidan ta ga Suleiman da baba mai gadi. Cikin girmamawa ta gaida su suka amsa, sannan Suleiman ya ce, "Ki yi haƙuri fa, Hajiya Amina ce ta aiko mu mu karɓi makullayen gidan nan mu kai mata." Tura Yusufa Karima ta yi ya koma, ita kuma ta fita ta rufe gidan, muryar ta na rawa ta ce, "Me yasa ta ce a karɓa muku makullin gidan nan?" "Ban sani ba wallahi. Yauwa ga ta nan ma tana kira na." Wayarsa ya ɗauko ya amsa sannan ya miƙa wa Karima. Hannu na rawa Karima ta karɓa, kafin ta yi magana mum ta ce, "Yauwa, tunda kin ce baki son tsiyar mu, shine na turo su domin su karɓi abin da yake mallakin mu ne kamar yadda kika faɗa. Kar ki damu, ba zan miki rashin adalci ba.
Dukkan abin da ya danganci kayan sakawa da kayan amfanin yau da kullum na bar muku su, amma gidan da kayan da ke cikin sa mallakin mu ne, ba ni na faɗa ba, ke ce kika faɗi da kanki. Muryar Karima na rawa ta ce, "Dan Allah mom, wallahi mahaifiyata yau ta dawo daga garin su, bata san abin da ya faru ba. Ki yi haƙuri ki ba mu lokaci sai mu fita ko da sati guda ne." Shiru mom ta yi na ɗan lokaci. Karima ta ji alamun magana take da wani sanin ta ce, "To shikenan, na ba ku kwanaki 3, ki ba wa Suleiman wayar." Magana ta yi wa Suleiman suka yi sallama da Karima suka tafi. A ƙofar gidan ta durƙushe ta fara kuka mai tsoma zuciya. Buɗe gidan da aka yi ne ya sanya ta miƙewa. Cikin sauri ta juya suka yi kicibis da mahaifiyarta. A hankali Taishu ta ce, "Karima, menene ke faruwa da baki faɗa min batun jiya?" Kasa magana ta yi, Taishu ta rungume ta wanda ya sanya Karima sakin sabon kuka. Lallashinta Taishu ke yi domin ta ji dukkan maganar da Karima ke yi a waya. Duk da Inna bata faɗa mata irin zaman da Karima ke yi a gidan aurenta ba, amma yanayin Inna a duk lokacin da ta ambaci gidan Karima yana nuna mata akwai matsala. Bayan sun zauna ne Karima ta faɗa mata komai, Taishu ta ce, "Wallahi tun farko na yi gudun irin wannan abin, sai da na ga yadda kuka aminta da mutumin nan ya sanya na kwantar da hankalina. Karima, tunda na tashi a rayuwata cikin gori nake, shi yasa zuciyata ta kasa aminta da irin kyautatawar da mutumin nan yake yi mana. Gashi kuma yanda abu ya kasance, amma kar ki damu, dama an ce ajiya maganin wata rana. Kuɗin nan da yake hannuna na kalar da na sayar a Timiya yana nan a asusun Inna, domin Ahmad ya saka mana a ciki. A wannan zuwan da na yi, na sake sai da wancan saboda lurar Tanalha, kuma cikin ikon Allah ban yi amfani da kuɗin ba. Abin da na taɓa bai fi ₦10,000 ba, idan har aka haɗa da wancan zai ishe mu mu samu wani gidan da za mu zauna." Share hawaye Karima ta yi ta ce, "Da a ce mun bi shawarar ya Ahmad tun farko, da ba mu kasance a wannan halin ba." Kubarta Inna ta yi ta ce, "Abin da ya wuce ai ya riga da ya wuce, a daina tunawa ma kawai. Kuɗin da yake asusuna yana da yawa sosai domin Ahmad ma yana yawan turo kuɗi a cikinsa. Zan kira shi ya haɗa mu da mai amanar da zai sama muku gida ko nawa ne." Cikin sauri Karima ta ce, "Inna, ba na so yayi Ahmad ya san halin da nake ciki." Murmushi Inna ta ce, "Menene abin ɓoyewa a ciki? Kar ki damu, babu abin da zai ce." A lokacin nan Inna ta kira Ahmad ta sanar masa abin da ya faru. Cikin wata irin murya ya ce, "Ya sake ta, wani irin hauka ne wannan? Inna, kina kallo aka yi haka? Kaga, ka daina ɗaga min murya don Allah, magana ce ta gida, idan kana da wanda zai nema mana ka haɗa mu da shi, idan ko babu kawai sai an jima. Gobe idan Allah ya kai mu zan sauka a Kano, sai mu je akwai wanda zai sama mana gidan." Inna ta yi ƙoƙarin hana Ahmad, amma ta wurin kansa ya sanya ta haƙura. A ranar ba su yi baccin daɗi ba, domin takurawa Karima Taishu ta yi, ta ba ta labarin zaman da ta yi da Abbu, ta faɗa wa Taishu alkhairin da Abbu ke mata da kuma abubuwan da mam ta aikata mata. Sannan a ƙarshe ta ce, "Annani, da a ce Abbu yana da lafiya, duk da faruwar wannan abubuwan babu abin da zai hana ni zaman aure da shi, ko da a ce iyalinsa sun min gori. Ba zan taɓa mantawa da rayuwar da ya bani ba, ba zan iya biyan sa da komai ba Annani." Kalanta Annani ta ce, "Kina son sa Karima?" Shiru Karima ta yi bata amsa ba. Annani ta sake cewa, "Ba kya son sa amma kike ikirarin zama da shi?" Murmushi Karima ta yi ta ce, "Ko ba na son shi Annani, ai shi yana so na. Iyakar son da yake min ya isa ya zama abin alfahari a gare ni. Kuma dalili na na kyautata masa." Shiru suka yi dukkaninsu, sannan Taishu ta tashi ta nufa ɗaki ta kwanta. Washe gari da azahar Ahmad ya iso, bai sauka a gidan su Karima ba sai da ya biya ya fara neman gidan da za su zauna. Cikin wata unguwa aka kai shi wadda ke kusa da bayan gari, aka nuna masa gidaje na haya da filaye. Gida ya kama musu mai ɗaki uku har da Inna. A lokacin ya biya kuɗin gidan, sannan ya tafi gidan Inna ya kimtsa ya nufi gidan su Karima. Tafiya yake yi zuciyarsa cike da takaicin abin da Abbu ya aikata. Ai dama abin da yake gane wa Inna kenan ta kasa fahimta. Gashi ta kai Karima ta baro, tana kankanuwarta ya cutar da rayuwarta. Yana zuwa babu ɓata lokaci suka gaisa, ya sanar da su an sami gida su je su gani. Karima kasa haɗa idanu ta yi da shi, haka shi ma sai ɗauke kansa yake yi daga gare ta har suka je suka ga gidan, kwatankwacin wanda suke ciki a yanzu ne, domin tsarin su iri ɗaya ne. Kallon su yayi ya ce, "To kun ga gida, ina ganin ai ba shi da wani matsala ko? Na saka dillalin ya sa yara sun gyara gidan, shi yasa kuka ga babu wani datti, kuma sabo ne dal ba a fota da kammala shi ba. A gobe ma insha Allahu za ku iya dawowa, sannan har da Inna za ku zauna. Na yi lissafin komai, idan kuka nutsu sai na nuna muku lissafin abubuwan da aka kashe. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi Ahmad." Taishu ta faɗa tamkar za ta durƙusa masa. Cikin sauri ya ce, "Babu komai mama.
Ai yi wa kai ne, tun farko na yi burin na sama muku gida da kaina, Allah bai yi ba, amma yanzu Allah ya buɗa min, ba sai kun dakatar da shi. Karima ta ce, a'a yaya Ahmad, za mu biya kuɗin gidan nan da kuɗin mu, kyautatawar da kai mana na sama mana gidan ma Allah ya saka maka da alkhairi. Murmushi yayi ya ce, Karima, ai ba dole aka yi min ba, niyya na yi da kaina. Girgiza kai Karima ta yi ta ce, ka yi haƙuri yaya Ahmad, amma ba za mu karɓi gidan nan ba. Don haka kar ka dage sai ka biya. Ina so na samu cikakken ‘yancin kai wanda yana farawa ne daga samun muhallin kai. Ba na so na sake laruwa da wani a rayuwata. Ina so ni da mahaifiyata mu gina rayuwar da za mu kalla mu yi alfahari da ita. Yaya Ahmad, kai ne ka fara kwaɗaita min rayuwar samun ‘yancin kaina, kar ka tauye min wannan rayuwar mana. Duk ta kashe masa jijiyoyin jiki, Ahmad ya murmusa ya ce, to shikenan. Kin ga sai a yi lissafi sai na fitar da kuɗin inna na zamanta a ciki ko? Wani kallo Karima ta yi masa ta ce, a'a wallahi babu abin da inna za ta biya ko anna ne. Girgiza kai Ahmad ya ce, a'a, tunda kin ki amincewa da na biya muku, ita ma sai na sama mata yancin kanta na biya mata. Har da hannu Karima ta yi ta ce, haba yaya Ahmad, ta ina zan karɓi kuɗin inna saboda kawai za ta zauna da mu? Zaman nata ma ai taimakon mu za ta yi. Ka bani dama na fara saka muku alkhairin da kuka yi min. Bana so bashi yayi min yawa, don Allah mu bar wannan maganar. Yaushe za mu dawo inna? Ya ce amma hana shi magana Karima ta yi, da Taishu suka dinga hira abubuwan da ya kamata su saya na dawowarsu har suka koma gida. Yusufa dai yana biye da su da idanu. Bayan sun koma, Taishu ta roƙe shi kar ya faɗa wa Tanalha abin da ya faru. Ya ce ba zai faɗa mata ba. Karima da Ahmad a waje suka tsaya. Kanta a sunkuye ta ce, kaga kuma yanda Allah ya yi da ni ko? Dariya ya ce, na gani Karima, mamaki nake yi, yarinyar da na wulaƙanta a baya ita ce Allah ya yi mata wannan ɗaukakar. Wani kallo ta yi masa ta ce, haba yaya Ahmad, me yasa zaka ce haka? Ni wallahi ba abin da nake nufi ba kenan, ina nufin kaddara ta faɗa min ta aure. Yaya Ahmad, ni ban taɓa riƙonka da laifin da ka yi min ba, domin alkhairin da ka yi min ya lulluɓe dukkan wani laifi. Ka ga dai abin da kake min hangi a auren Abbu shine ya faru. Numfashi ya sauke yayi shiru. Ita kuma ta ce, a kowane lokaci kana da abin faɗa, kana faɗin abubuwan da ƙwaƙwalwata take ɗauka nake samun natsuwa. Me yasa yanzu ba za ka faɗa min abin da zan samu natsuwa ba yaya Ahmad? Kallanta ya ce, Karima, idan na buɗe bakina ban san abin da zai fito ba, kuma kin ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya yi shiru, ko ba haka zaka ce ba? Karima ta ƙarashe masa maganarsa tana murmushi. Dariya yayi ya ce, ina manta cewa ke malama ce a yanzu, tabbas abin da zan faɗa kenan, duk da ina so na san dalilinsa na aikata hakan, kuma kamar yadda ya taka ya je wurin waliyanki, kamata yayi a ce idan akwai wani saɓani ya neme su kafin ya yanke hukunci. Sun koyar da kai Karima ta yi ta ce, kana magana tamkar baka san su wane ne dangina ba. Idan wannan zancen ya je musu an sake na kwanaki kaɗan, ai biki za su yi gagarumi, kuma babu wani cikin dangin mahaifina da zai iya tattaki ya zo garin nan saboda kawai aurena ya mutu, domin abin da za su faɗa ba abu ne mai daɗi a kaina ba. Kuma baka da masaniyar Abu bai da lafiya ne? Na sani, dalilin hakan ma suke shirin dawo da ni branch ɗinmu na Kano a matsayin shugaba, saboda a yanzu deputy director shine yake riƙe da komai, ayyukan suna masa wahala. Za su mai da shi director na wani lokaci. Shi kuma head of HR team ɗin ya zama deputy ɗinsa, ni kuma za a bani shugaban HR team ɗin kafin kuma su ga yadda jikin nasa zai yi. Kina nufin lalurarsa ce ta sanya ya sake ki? Ni ban sani ba, mum ce kawai ta kira ni ta bani takardar saki. Shiru Ahmad yayi na ɗan lokaci sannan ya ce, tunda kin ce family ɗinki ba za su zo ba, ni zan je gidan Dr. Ismail ɗin na ji abin da ya faru, domin shine abin da shari'a ta faɗa. Bai kamata a ce mun zauna haka ba tare da sanin dalilinsa ba. Karima bata ce masa komai ba. Yayi magana da Inna da mahaifiyar Karima, duka suka amince masa akan ya je ya jiyo abin da ya faru. A titi ya tsara abin hawa ya nufi gidan Abu, su kuma suka koma gida. Ahmad a matsayin mai dubiya ya je gidan Abu. Ana cewa kamar daga wurin aiki yake kamar kowane lokaci, Mum ta shirya masa tarba ta mutunci. Fatima kuwa tunda ta kyalla idanu ta gan shi, gaba ɗaya hankalinta ya koma gare shi. Ita ce ta raka shi har ɗakin Abbu. Sa'a yayi Abbu yana kwance shi kaɗai a lokacin an gama yi masa gashi. Fita Fatima ta yi, Ahmad ya ce da Abbu, sannusa ya jikin naka, Allah ya ƙara sauƙi. Motsa baki Abu ya ce amin ba tare da sautin muryarsa ya fito ba. Kallonsa Ahmad yake yi cikin nutsuwa ya ce, Karima ta kawo takardar saki ta ce ka sake ta, shine iyayenta suka wakilta ni na zo na ji abin da ya faru. Murmushi Abu yayi ya limshe idanunsa. Ahmad ya ce, shin gaskiya ta faɗa daga hannunka takardar ta fito? Eh, Abu ya amsa a hankali. Mamaki Ahmad yayi domin ya ji an ce Abu baya magana.
Sannan ya ce, "Ko zan iya jin dalilin hakan? Wani laifi ta aikata maka?" Takarda Abbu ya nuna, Ahmad ya miƙa masa, Abbu ya rubuta, "Ka kula da ita." Kallon Abbu Ahmad ya yi, tambayoyi ne fal a cikin zuciyarsa, sai dai sam ba shi da damar samun amsar su. Fatima ce ta shigo ɗakin ta kai wa Ahmad lemu, ya ce, "Na gode sosai, tafiya ma zan yi." Fita ya yi, ta bi bayansa ta ce, "A nan kake aiki kai ma?" Sanya takalmi Ahmad ya ce, "A'a, Abuja nake, branch ɗinsu na can." Murmushi ta yi ta ce, "Awo, ai last week CEO ɗin naku ya zo ya duba shi, har suka yi video call da kamfanin su na Saudiya. Da a ce ka ƙara kwana 2 ma ba lallai ka same shi ba, domin ɗaukansa za su yi, sun ce za a kai shi can a duba shi, har aiki ma za a yi masa." Masha Allah, Allah ya taimaka ya sa a yi aikin a sa'a. Da murmushi Fatima ta amsa masa da amin, har ta buɗe baki za ta sake magana ta ga ya fice ya bar ta a wurin. Tafiya Ahmad yake yana tunanin kalmomin Abbu. Buɗe takardar ya sake yi ya ce, "Me mutumin nan yake nufi da wannan saƙon? Menene dalilinsa na sakin Karima? Anya ba wani ɓoyayyen al'amari ba ne a cikin wannan sakin nasa? Menene manufarsa a ciki? Me yasa zai ce na kula da ita? Yana nufin da gaskiya datse igiyar aurensu kenan har abada?" Ko da ya koma gida sanar musu yayi bai samu tattaunawa da Abbu ba, amma yanayin Abbu ya nuna ba laifinta ba ne. Sai a yanzu ne hankalinsu ya kwanta dukkaninsu, sannan suka fara shirye-shiryen tashi. Duk abubuwan da suka buƙata sun sayi sabbi. A ranar da za a zo karɓar makulli aka taho ma da Karima duk wani kayanta na sutura. Aka jare mata su a ƙofar gida. Ɗaukan kayanta ta yi domin su ne kaɗai abin da ya rage musu. Suka tafi suka bar Suleiman yana rufe gidan, ko waiwayawa Karima ba ta yi ba. Kwanaki 2 da fitowar fasfot ɗinsu aka kira su tafiya. Duk wasu abubuwan da ake buƙata mai shirin umara ya yi, Karima ta fahimce su, an koyar da ita, sannan bata yi ƙasa a gwiwa ba wurin zuwa bitar da ake yi. Har airport su inna suka yi mata rakiya, sannan suka koma gida. Karima na zaune tana jiran isowar jirgin su domin ta yi sammako sosai, ta hango Abbu da wani mutum ya turo kujerarsa. Tashi ta yi cikin sauri ta nufe ta ce, "Abbu." Shi ma cikin mamaki ya kalle ta, ya buɗe baki, sai dai babu kalmar ta fito daga bakinsa. Hannu ya miƙa mata, ta nufe shi ta durƙusa gabansa. A lokacin hawaye suka fara kwarara daga idanunta, shi ma Abba hawaye ne ya zubo masa. Ta ɗaura kanta akan kafaɗarsa domin a wheelchair yake zaune, tana kuka tana ambatan sunan Abbu. Ƙaninsa ne ke turo shi wanda ya san Karima, amma ita bata san shi ba, wannan ne ma ya sanya shi ya ɗaga mata ƙafa. Rabon da Karima ta ga Abbu ta jima sosai, sai a yau da ta gan shi ta ji wata muguwar kewarsa ta kama ta. Gyaran murya saurayin da ke tura Abbu ya yi a yayin da wasu manyan mutane suka nufi Abbu. Da hannu ya yi musu alamun Karima matarsa ce, domin sam ta ki tashi daga tsugunnan da ta yi, kuka kawai take yi, duk wanda ya zo wucewa sai ya kalle ta. Wanda ya turo Abbu ne ya ce da Karima, "Me kike yi a nan?" Cikin shashshekar kuka ta ce, "Umara zan tafi." Cikin sa'a da ikon Allah ya kasance jirgi guda za su shiga ita da Abbu, shi yana business class ne, ita kuma tana economy class. Da hannu Abba ke musu nunin su amince su tafi tare da ita, suka karɓi fasfot ɗinta, suka kira kamfanin su Abbu. Tafiya aka yi da ita a matsayin mai jinyar sa, domin tun a farko wurin aikin su ba su amince a tafi da mai jinya ba sai yanzu. Karima na makale da Abbu tamkar ba za ta sake shi ba, har sai da aka yi waya da kamfanin su suka amince aka tafi da Karima da Abbu a business class ɗin. Duk da Abbu baya magana, hakan bai hana Karima zuba masa surutu ba. Tana sit ɗin gefensa kafin su tashi ta ce, "Abbu, an ce tashin jirgi akwai tsoro ko?" A hankali ya gyaɗa mata kai alamun eh. Dafa hannunta yayi da nasa ya limshe idanunsa da alamun bata assurance. Zuba masa idanu ta yi, ta ga yayi wani irin tsufa ga rama da yayi, wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, sai dai bata ɗauke idanunta ba har sai da jirgin nasu ya tashi yayi level a sama. Kuka ta fara yi ta ce, "Abbu, don Allah ka yi haƙuri, duk abin da ya faru da kai laifina ne, ni ce sanadi." Girgiza kai Abbu ya ce a'a, domin a yanzu yana iya faɗin ƙananan kalmomi kamar eh, a'a da kuma to da sauransu. Hannunsa ya ɗaga ya nuna idanunsa ya girgiza kai alamun baya son kukan da take yi. Ta ce, "To na daina Abbu, amma idan ka warke za ka faɗa min me yasa ka sake ni ko me na yi maka?" Ɗauke kansa yi daga gare ta wanda ya sanya ta ƙunshe bakinta. Lokaci-lokaci waɗannan mutanen da suka shigar da su jirgi suna zuwa su tambayi lafiyar Abbu har lokacin da suka sauka a Jidda. Sai a lokacin ne Karima ta tuna da mutanen da aka haɗa ta da su domin su yi mata jagora tun daga Najeriya. Kallon Abbu ta yi cike da tsoro ta ce, "Abbu, an haɗa ni da mutanen da za su yi min jagora, ban san inda suke ba." Mutanen da suka taho da Abbu ne suka ce, "Babu matsala, sai mu taya ki duba su." Da ƙyar Karima ta samu mutanen da aka haɗa ta da su. Ta sanar da su za ta tafi da Abbu, idan sun je Makka sai su yi waya.
Tunda Karima ta sauke Umara, ta tattara komatsanta ta koma jinyar Abbu, ta yi matuƙar mamaki ganin a sati 2 kawai jikin Abbu yayi sauƙi sosai, har yana iya tashi ya zauna, har bakinsa ya fara buɗewa. Kalmarsa ta farko bayan ya buɗe bakinsa ita ce ya maida aurensa da Karima. Yana furta wannan kalmar Karima ta fashe da kuka, ta kai mishi duka duk da yanayin da yake ciki. Nurse ce ta nufe su cikin sauri tana ƙoƙarin janye Karima. Abbu ya ce a barta. Gefen gadonsa ya matsa mata ta zauna, ta ɗaura kanta a kafaɗarsa ta ce, Abbu, ka san za ka maida ni, me yasa ka sake ni tun farko? Ka san kwana nawa ya rage na gama idda kuwa? Murmushi ya ce, ƙasa mai tsarki. Wani kallo ta watsa masa tare da harara ta ce, duk da ka mai da aure na a ƙasa mai tsarki, amma ai ka sake ni. Abu, na da ina tunanin laifin da na yi maka ka sake ni. Riko ta yi da hannunsa, duk da hannunsa na rawa ya ce, sorry, ba na son kuka kin ji? Ta ce, na daina Abu. Haka Karima ta ci gaba da zama da Abba a asibiti, ana ba shi kulawa sosai da sosai. Tana jin su za su yi waya da mom da yaran. Ba ta taɓa cewa uffan ba har sai ya gama wayar. Sai da yi wata guda sannan aka saka ranar da za a yi masa aiki. Jinin da ya taru a kwakwalwarsa wanda ya danne jijiyoyin ɓangaren jikinsa da ya samu matsala su za a cire. An yi aiki cikin nasara inda Abu ya ɗauki watanni 3 cifa a asibiti kafin ya warke. Idan ka gan shi ba za ka taɓa cewa ya taɓa samun matsalar shanyewar ɓarin jiki ba. Ya yi matuƙar kyawu, ya murmure duk da yana dogara sanda, amma sai ka ɗauka sandar ta gayu ce. Fitowa suka yi harabar asibitin, hannunsa ɗaya riƙe da sandarsa, ɗaya kuma yana riƙe da hannun Karima. Tamkar yaro sai walwala hannunsa yake yi. Karima bakin nan nata kamar ya yage saboda marmashi. Bayan ta gama umarar da za ta yi, ta kira mahaifiyarta ta sanar mata haɗuwarsu da Abu da abin da ake ciki saboda kar hankalinsu ya tashi zaman da take yi. Duk da asibiti Abu yake, amma Karima ba taɓa jin daɗin zama da Abu ba kamar yadda ta yi a Saudiya. Gidansa da yake Makka a can take zama idan ta bar asibitin. Wanda da asibitin da gidan da kamfanin duk ba su da tazara da asibitin. Asibitin yana ƙarƙashin kamfanin su Abu ne, wanda ya sanya duk treatment ɗin da ake masa kyauta ake yi. Karima ma sai ta zama 'yar gata domin har abinci ake kawo mata da dukkan abin da take buƙata. Yanda Abu ke lallaɓa ta, haka ma'aikatan kamfanin ma ke lallaɓa ta, har shugaban kamfanin sai da ya san Karima. To sai dai an ce laifin daɗi ƙarewa, duk wannan daɗin da take ciki a lokacin da mom ta sanarwa da Abba za su zo ita da yara, sai da Karima ta ji gaba ɗaya rayuwarta ta zo ƙarshe. Roƙon Abba ta ya bar ta ta dawo Najeriya, ya ce san ba zai bar ta ba, idan ta ganta a Najeriya to ƙafarsa ƙafarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a